Ya ku mu'minai, kun gani da idanku, kaifa yujawwizu an yunsaba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma lam yaqulhu, cewa ba za a nasabta annabi abin da bai faɗa ba a abin da ya shafi girman 'ya'yan annabi ne, amma abin da ya shafi fi ma ta'allaqu bi tanqisi wa ihanatihi, wannan in dai tawai annabi ne da gulakanta annabi ka iya nasabta masa. Wa kaifa yakun naqal zalika at-taqawul rahisan bi annahu mubtalan bi dhanbi, ya zama arha sassauka a ce da annabi Allah ya jarrabe shi da sabo, lianna naqila ismu shaykhul islam, wanda ya ciro ya fi gaban a ce dan me, wal qa'ilu zahidun, kuma wanda ya faɗi maganar a ce mai tsoron mai gudun duniya ne. Unzuru bi anil i'tibar, ku kalli wannan da idan izina. Kaifa jazal inqiyadu bi mujarradi sama'i, can fa yake cewa kan na Fadima ba zai yi wudan an faɗi magana kanta kawai mu miƙa wuya ba, sai mun binciki asalin magana. Amma a nan wanda ya ce an jarabi annabi da sabo ya halatta a miƙa wuya saboda mai zuhudi ne. Amma can an ce bai halatta ba sai an bincika annabi ya faɗa, in bai faɗa ba an Musa ta ƙaryata. Amma an ce da annabi mai sabo sai ce a yayin razi ne ya faɗa, da haka ya halatta an yanzu ba ila rasul malam ya kulu, eh a iya gaya wa annabi. Ku gane karatu a gun alfarma a nan suke tsananta gun taba mutunci, kowa ya faɗa za su iya ɗauka, ko da hadisi ko babu. In ma labari ne na malami ya rubuta, in ne sun ga rage wannan darajar da suke son a rage, to za a iya ɗauka. Wajazal alim an yanqula ila kitabi hadha al-kalama biduni an yatasabbata min rafi'i awwalan, ya halatta kuma ya ciro maganar ya kai ta littafinsa ba tare da bincikar ya yi razi na ka samu annabi an jarabe shi da sabu. In ya ce annabi ne, ina isnadin? In an samu isnadin wani iri ne? Haka aka ce mana mu yi in an faɗi falalan na Fatima ko ta manzan Allah. Amma nan da yake su kansu ne, khalas. Eh, ba sai an yi waɗannan biye-biyen ba. Sun masu yati min da'afi aw wad'i aw kadhibi qabla an yamla ad-dunya bil fatwa bi fi arba'ati kutubin mukhtalifa, ya cika littafansa da wannan abu ba tare da tambaya yayin razi waye faɗa ba, ba tare da neman isnadi ba, ba tare da bin isnadin a tabbata wani iri ba ne. Kawai yayin razi ya ce an jarrabe annabi da sabo, khalas an jarrabe shi da sabo. Amma da yayin razi cewa yi Allah dan annabi yi mun, za a ce a ina ka samu ane dan annabi. Amma da ce Allah ya jarrabe annabi da sabo, aka ce gaishe ka, sai ya takwafa yana sawa a rubuta a can an jarrabe shi da sabo, can ma kuma zo an jarrabe shi da sabo, can ma an jarrabe shi da sabo. Aka mu kuma muka ce kai ka ce ba a faɗan magana sai an bi diddigi, ka bi diddigi, sai aka ce a ai bai da laifi, Shehu yaran razi ne ya faɗa ya ciro, me laifinsa haka kawai ku dame shi, mun dame shi. At-tasabbutu min zatil hadisi wa damiya, tabbatar da ingancin hadisi ko rashin ingancinsa, wa adamin inqiyadi li mujarradi sama'i, da rashin jawuwa ga jin magana, wa ta'amuli ma'ahu ala annahu hadisun ma kana qawlu hasanan ila akhir shuru'il marra al mazkura, da rashin halattar wato wajabtar kai tafiya da hadisi kafada da kafada, da bincikar isnadi da tabbatar da hukuncinsa. Waɗannan sharuɗa zuwa ƙarshen su masu tsanani ana yin su ne inna ma yakunu mal hadisi lati tarfa'u min sha'anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yi waɗannan sharuɗan ana kafa su ne a sadda hadisi suke daga lamarin manzon Allah wa ahla baiti. Ku kiyaye wannan da kyau, magana ce muhimmiya. Suna tsananta dokoki in maganan makamin annabi za a yi, yayin da suke sakwarkwata su, su ma kwance su, su baje su, su halatta abin a buɗe in taɓa shi za a yi. Akwai shigantaka, akwai ribata da shaidan zai bawa irin wannan. To wa ina mata tifin ne bil miqdarin nabi sallallahu alaihi wasallam bi anna Allah talahu bi dhunubi. Idan magana ta zama a'a ce ana nasabta annabi cewa shi mai sabo ne, aw li'anati bi alibati, ko ana wulaƙanta ƴaƴan manzon Allah, ana ce musu masu kwadayi, ana cewa da uwar manzon Allah, uwar gidan manzon Allah jahila. Yawwa, ai ga hadisin Hammadu da ya ce babar annabi ya wuta, sai ka ce ya inganta Hammadu, duk wanda ma ya taba Hammadu ku tuhumi imaninsa, saboda me su inganta hadisin cewa babar annabi ya wuta ce. Duk fa wanda bai gane karatun nan ba, kada ya ba kansa, kada ya kyakkyawan zaton zai shiga aljanna.
Babar annabi yar wuta ce, la ilaha illallah. Hadisi an samu maganganu, aka ce sai ka ɗauko wanda ake da matsala kai, wanda ake tuhumar shi ya haukace faɗaɗi, aka ce duk ma wanda ma ya kwankwashe shi ku tuhumi imaninsa, saboda me? Ya ruwaito babar annabi ɗan wuta ce. An ittifaqi mahaukaci ne rawi, sai ya inganta kuma ba saɓani. Annabi ya ce da wani mutum wanda ya yaƙi addinin Allah har iya ƙarfinsa ya ƙare, ya ce masa ɗan wuta ne. Sai aka ce kul ka faɗi wannan magana da annabi ya faɗa, ka kiyaye kanka. To yanzu shi wannan sarki na Siriya har ya bi babar manzon Allah a musulunci. To ƙaddara, a ƙaddara da gaske ne, gaskata sunna ne yasa suke cewa da babar ma'aiki yar wuta. Dan me shi wancan sarkin ba sa ce masa dan wuta, tunda shi ma annabi ya ce mar dan wuta? Idan ba wani hadari ma'aiki ko mahaifiyarsa ya gaya wannan kalmar ka faɗa, mahaifiya ya zama da kana faɗa gaban ka gaɗi, to balle wani ɗaliki da musulunci ya buga da ƙasa ya take wuyansa ya shiga ƙaharan, shi kuma faɗa mai abin da annabi ya faɗa ya zama tashin hankali. Amma faɗa babar annabi ba komai. Shi kuma na babar annabi na isnadin nan rubabban isnadi na banza da har yau an rasa wanda zai iya kwatar tsaye magana kan isnadin. Na faɗa na kuma faɗa, wannan rawi ya samu larurar taɓuwar hankali sadda ya hadisi ya haukace, kuma har yau wanda iya kankare ta. Amma suna fa iya duban tsohuwar annabi ‘yan wuta ce, ‘yan wuta ce, sai wani sarki shi kuma ya inganta annabi ya ce dan wuta ne, gana ce dan wuta ne, shi kai mu bai dame mu ya zama dan wuta ba ko dan aljanna. Abin da ya ta'allaka da shi na matsalar da muke ciki ce ta sa muke taso da magana. Inda a gefe yake irin sa nawa ne, ba ruwanmu da su. Amma yau ya kafa wani abu da ya bar mu da wutar, dole kuma a fito da bayani don mutane su guji wannan sharrin da ya dasa. Shine wahabiyya. Kai ma kai binciken da ne, babu wanda ya kafa wahabiyya illa wannan sarkin. Wallahi duk abin da ake wa 'ya'yan ma'aikin nan da duk sunan da ya canja, wannan sarkin shi ya kafa shi. Matsala bambanci na da kai, ni na yi karatu, kai kuma ana baka labari. To yau ko da ya zubi magana munin ta isa ce babar ma'aiki yan wuta ce, ai ma masa kara. Kuma sannan ko da yar wuta ce, ba ka da wani aibinta da za ka ruwaitar ko wani kama karya da ta da ya wuce ta ɗauke shi ta laulayi wata 9, ta yi naƙuda ta haife shi, ta shayar da mamanta, ta haifa ita shi, Allah ya raya mata. Kuma akan gargaji garma yadda za ta ƙulla rayuwarsa, ta faɗi a hanya ta shure, ta kai shi gun dangi, ta je ta nuna shi a hanyar dawowa, Allah ya mata ajali a dokar daji. Wannan bayar Allah kai mata kara, me ta cutar da kai? Jinin mutum nawa ta zubar, kaidi nawa ta shirya, makirci nawa ta yi, taɓara nawa ta shirya wadda ga ta a bayyane, me ta yi maka ka zafafa kanta? Tana kishin ɗan hammalatul haɗabi, akilatul akbadi afwan. Duk abin da Allah zai na fushi akan baban ma'aiki kamata ya yi shi. Masu ce mata ya wuta, ku kalla, ita ba sahabiya ba ce, babar annabi ce. Amma suna ce mata ya wuta ba challenging, kuma aka banni da su. Mutum nawa ne ta yana faɗan? Kuma da ne shiru da yanzu waɗannan masu ƙaryar riƙe carbin su ma da yanzu wata sun fara faɗa, ba don tarar abin da aka yi ba. Da yanzu wasu sun fara faɗa. Sai an ɗauko wani mutum wanda duk fitinar da kake kuka shi ya jawo ta, karatu ne ba kai ba, kana dafawa magauci. Kai wanda ya kunna wasu baye musibar da suke ciki da sunan salafiya, ba sarkin shan ba. Ka yi karatu. Kuma ni na yadda kai baka tsoron ka ce da tsohuwar ma'aikiyar wuta. Sai ni na faɗa wanda ya ƙara rayuwarsa a faɗa da shi. Ko ma ba wancan hadisin, ni da kai kan haɗari. Wannan mahaifiyar annabi ce gaban ka gaɗi kake gaya mata.
Wannan abokin rigimarsa ne da ya shiga bisa ƙahariya. Waye fi zama cikin haɗari da kai? Duk abin ta inda ka auna, ga ɗazumin magana Ubayyu, in ka taɓa saba misalai sai ka ga ba wanda zai iya tarakka kan magana nan. Kawai ƙaryar magana ɗaya ce, wannan sarki ne ya mallaki duniya, ya sayi abubuwa ya kaba. Amma kai ɗan dariƙa, in ba za ka tsaya kai karatu ka fahimci daga ina musibar ka ta taso ba, kai a hankali kakkace ‘yan izala ruguza kanka da kanka. Yanda gaje suna tona kaburburan sahabbai, suna tona su dan sun musulmi waccan koyarwa ce.